للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا yin litini, muna 4 ga watan Sha'ban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1446 daga Makka zuwa Madina. Har wa yau muna 3 ko ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Littafin mu Ashabul Rasuli sallallahu alaihi wasallam, shafi na 519, wallafa na Ahmad Mustapha Faisal, Allah ya saka masa alkhairi. Sahabinmu Abdullahi ibn al-Abbas, ismuhu wa laqabuhu. Abdullahi dan Abbas sunansa da kuma laƙabin wannan sahabi. Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Habru hadhihi al-umma, malami na wannan al'umma, wa mufassiru kitabillah, mai fassarar littafin Allah, malamin tafsirin Qur'ani, kuma mai fashin baki na ainihin wato lafuzzan Alƙur'ani mai girma. Kana yuqalu lahu al-habru wal bahru, akan ce masa habru malami, akan ce masa bahru tekun ilimi ko kogin ilimi, saboda yawan sani da Allah ta'ala ya masa. Yukanna Abul Abbas, alkunyarsa shine Abul Abbas. Wa ummuhu Ummul Fadl, mahaifiyarsa ita ce Ummul Fadl, wa hiya sunanta na yanka Lubabatul Kubra bintul Harith, Lubaba babba diyar Harith, kenan akwai Lubabatul Sughra. Wulida fi shi'bi, an haifi Ibnu Abbas ne a sasan Abu Talib, lokacin nan da aka tsare Annabi da sahabbai a Makka shekara 3, ba su kai komo, ba su iya zuwa ko ina, ba a yadda a zo inda suke ba saboda kuntatawa. A ɗan wannan zaman ne aka haifi Ibnu Abbas. A lokacin da aka haife shi a cikin wannan sasa na Abu Talib, wa Banu Hashim mahsurun, lokacin Banu Hashimawa an musu ƙawanya, an sa musu takunkumi, qabla khurujihim minhu biyasir, kafin su fita daga cikin wannan takunkumi lokaci kaɗan ya rage, sun ci lokaci mafi yawa, saura kaɗan su fita sai aka haifi Abdullahi ɗan Abbas. Saraka an fito da shi yana jariri. Wa zalika qabla al-hijra bi 3 sinin, an haife shi ne kafin a hijira saura shekara 3. An ci shekara nawa kenan a Makka? 10. Tunda shekara 13 aka yi a Makka ko? To an ci shekara 10, saura 3 ya rage sai aka haife shi. Walamma wada'athu ummuhu, a yayin da mahaifiyarsa Ummul Fadl Lubabatul Kubra ta haife shi, hamalathu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ta ɗauke shi yana jariri ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa hannakahu bi riqihi, Annabi yayi masa abin da ake ce ma khutba, in ji malam Bahaushe ko, yayi masa khutba ta haniki da miyansa, miyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi masa miyansa ya shiga cikin hanji ya ratsa jikin Abdullahi dan Abbas. Fakana dan Abbas ya kasance awwala ma dakhala, ya kasance awwalu ma dakhala jawfahu, farkon abin da ya shiga cikin cikinsa, riqun nabiyyi al-mubarak sallallahu alaihi wasallam, miyau na manzon Allah wanda ke cike da albarka, shine farkon abin da ya fara shiga cikin cikin Ibn Abbas. Gabanin nonon uwa, gabanin wani ruwa, miyan manzon Allah ne ya fara shiga. Qala Mujahid, Mujahid yake cewa fala yu'lamu ahadun, ba a san wani mutum ba, ba a san wani jariri ba, hannakahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya yi masa khutba ko tahniki biriqihi da miyansa, ghairuhu, in ba Ibnu Abbas ba. Sai dai wannan magana tana da abin dubawa, akwai wa'anda daga baya me an musu da yawa. Kawai dai sai mu bar shi a matsayin abin da shi mujahidi ya mai ya sani kenan, kuma shi kullum mai magana yana faɗin abin da mai ya sani ne. To mujahidi ya faɗa abin da ya sani, amma riwayoyi sun nuna akwai 'ya'ya da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu tahniki kuma ya tauna musu dabino da miyansa ya sanya a baki kuma suka haɗe. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya ta daban, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ya ce la'alla Allah an yubayyida wujuhana bi ghulamin. Lokacin da take dab da haihuwa tana dan naƙuda, ita Ummul Fadl Lubaba, sai annabi ya ce muna fata Allah zai haskaka mana fuskokinmu da samuwar wani yaro. Kamar ka ce Allah sake haifo mana wani yaro wanda zuwansa zai samu ji daɗi. Ya faɗi wannan kuwa fawaladat Abdullahi ibn Abbas, tana tashi saukewa sai ta sauke Abdullahi mai ɗan Abbas. Kenan babu laifi ana naƙuda cikin 'ya'ya na gida, iyali na gida, 'ya'yan 'yan uwa, manyan gida su yi addu'a ce Allah ya azurta mu da wani mai tausaya mana, ko Allah ya azurta mu da wani malami, ko Allah ya azurta mu da wani mai kaza. In Allah ya karɓa sai ga an me ban ji ba, sai ga an samu. Baba yanzu ba ko ne ya aure ba gidanka ko? To ba laifi in ka ji an ce ciki ya matso dab da za a haihu, sai kai ta addu'a ce Allah ya kawo wani wanda zai tausaya mana, sai ga an samu mai tausayi. Ga annabi nan ya ce muna fata Allah ya sauko da wanda yubayyida wujuhana, zai haskaka mana fuskoki, ya ɗaga darajar family, ya ɗaga darajar gidan da inda aka fito da yaro namiji. Ana haka kuwa sai gashi an samu Abdullahi dan me dan Abbas. Ka san ko dan Abbas ya ɗaga darajar gida, ya ɗaga darajar kabilan, ya ɗaga darajar dukkanin dangi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas yana cewa kuntu ana wa ummi min almustadafin. Lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ni da mamata muna daga cikin wayanda Allah ya ce ma wayanda an fi ƙarfin su masu rauni sun kasa yin me hijira. Ko san Allah bai yafe ma duk wanda bai yi hijira ba a lokacin sai mutum uku. Mutum uku aka daga maka ba. Alladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masira. Sai aka ce mene? Illa almustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani. Sai dai an yi afuwa, an daga kafa, an yi rangwame ga wayanda an fi ƙarfin su bayar da suka iya, na maza gajiyayyu ko tsofaffi ko wanda an sa su a mari da sarka an me an ɗaure ba da masu kamo hanya su fito, da kuma mata da yara ƙanana wanda su la yastati'una hilatan, ba su da wata dabara. Ɗaurarre na ya ga dabara, mutum a dabaibayi na ya ga dabara, a mutum a mari. Mata wanda suna nan kullum a gida na aure, hanyar fita ma ba su santa ba. Yara ƙanana an haife ka a gari, kana nan a gari, baka san ma inda zaka ba. Maka da Madinan nan a hanya kadai tafiyan kusan kilomita 400 da wani abu, yaushe kake sa rai yaro ƙarami ya me ya kamo hanya? Abin yana da wahala. Allah ya ce ba su da dabara kuma ba su iya shiryatuwa zuwa ga gane hanyar da za su bi, shine wala yahtaduna me sabila. Sai aka ce fa ulaika me asallahu an ya'fu anhum, wayannan ana fata Allah zai musu afuwa. To Ibnu Abbasin ya ce da shi da mamarsa suna daga cikin al-mustadafin, Wanda an yi hijira su ba za su iya ba. Yace kanat ummi minan nisa, mama na cikin mata, kuma Allah ya ce wan nisa, wa kuntu ana minal wildan, ni kuma ina daga cikin yara, kuma Allah ya ce wal wildan. So da ni da mama na muna cikin wanda an daga makafa an mu musama. To ana nan wa hajara ma abihi qabla al-fath, sun yi hijira daga baya tare da mahaifinsa shine wa Abbas qabla al-fath, kafin ay fathu Makka. Kenan ba san da aka yi hijira suka yi hijira ba, sai da aka kwashi shekaru kusan ma shekara na 7 kaɗan ne babu wasu 'yan watanni, sannan suka samu daman yin hijira. Fattafaqa luqyahuma annabiyya sallallahu alaihi wasallam bil Juhfa, sai fitansu aka yi kicibis, ittafaqa luqyahuma, suka sadu su biyun suka haɗu da annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah bil Juhfa, a Juhfa. Juhfa ɗaya ne daga cikin wurare a Makka, sannan kuma ba manta ba ɗaya ne daga cikin miƙatoci ko? Ba muna da miƙatin Juhfa ba? Yawa, wanda ya tashi babu shi ko? Yawa. Sun haɗu da annabi a Juhfa wa huwa zahibun li fathi Makka, yana kan hanyarsa na tafiya buɗe garin Makka. To anan kawai Ibnu Abbasin da mahaifin ai sai suka ranka ya aka tafi tare. Fa shahida al-fatha, dan Abbas ya halarci buɗe Makka, wa Hunainan, kuma ya je yaƙin mene? Hunain, wa Ta'if, haka kuma me? Ya halarci yaƙin Ta'ifa. Dhikru ilmihi radiyallahu an, zamu ji irin ilmi na baiwar ilmi da Allah ya yi wa wannan bawan Allah. Za mu yi karatun shi da ɗan tsawo, saboda ‘yan uwa a sa hankali a ji yadda ake neman ilimi, kuma ya yi albarka, kuma matashi, kuma kai ma matashi ne. To barka ji yadda matasa ke neman ilimi. وقد سلك عبد الله بن عباس إلى العلم كل سبيل. وقد سلك ابن عباس كل سبيل إلى العلم. ابن عباس يا بي دوة هنيا، دوة هنيا يا بيتا إلى العلم، إن دي وانا ذات كيشي نزوى قسام مي علمي بي واسا إتا دوة هنيا. Cewa duk wata hanya ai ba zai yi mu iyakance ba. Duk wata hanyar da za a bi inda ilimi zai mai zai samu, Ibn Abbas ya bi wannan hanya. Idan ana faɗa maka nashi, kai kuma sai kai tunanin naka wanne ka bi, wani iri ka bi, ya naka hanyoyin suke. Wa badala min ajli tahsilihi kulla juhdin, wa badala kulla juhdin, ya baza, ya yi sacrificing, ya fansar da kulla juhdin, duk wani ƙoƙari, min ajli tahsilihi, don ganin ya cin masa, ya cimma me? Ya cimma ilimi. Duk abin da zai don ya cimma ilimi, duk ƙoƙarin da zai ga ya cimma ilimi, Ibn Abbas ya baza wannan ƙoƙarin. Daidai gaban nan sai ta tuna min wani abu. Malam Jafar ya taɓa koyon i'rabi ta hanyar yi ma wani wanki da guga. Kun tuna ya faɗi? Malam Jafar Mahmud Adam ji labarin ga wani ya iya i'rabin nahwu, je ce masa bani da kuɗi kuma ban da wanda zai biya mu, amma ka bani wankinka da guganka in dinga yi, idan na yi na kawo sai mai karatu. Wannan ne ya tuna mun wannan karatun, ya tuna mun wancan. Ya baza duk wani ƙoƙarinsa, ya fansar da duk damar da yake da ita, kowace iri ce, don ilimi ya yi mai ya samu. Wa ka zama ɗan jan ruwan gidan shi don a baka ilimi? Ko? Wa ka zama ɗan kwashe bolan gidan shi don ilimi? Wa ka zama ɗan kai 'ya'yan shi makaranta don ilimi? Misali nake badawa ko? Wa ka zama mai zuwa noman gonan wani don ilimi?
Fatabiru ya ulil absar. Sahiban nabiyya wa lazimahu. Ya abokanci annabi, abokantaka ba wai ya zama abokinsa ba. Annabi ai yayi nesa da Ibnu Abbas. Annabi ake nufi zama tare, ya zauna da annabi kuma ya lizimci zaman. Wa akhadha anhu, ya karɓi ilimi daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalla, ya doge, ya kafu, yanhalu, yana kwankwada kwankwada min ma'ini, daga mabubbuga, daga source, daga mabubbuga Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mabubbugan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka san zaka je ka samu rafi, ka sa hannu kai tashar ruwa, ko ka sa baki kai tasha, ko ka sa kofi a randa ka ɗebo kai tasha, haka yayi mai ilimi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwankwada kawai yake. Da ka fara zuwa makaranta, lokaci kaɗan sai a neme ka rasa. In majalisi ka fara zuwa, a neme ka rasa. Shi wanda ke jagorancin majalisin bai daina zuwa ba, kai kuma ka zaɓa zama. Muƙaddara in shi wanda yake majalisin shine daina zuwa, to ya kenan? Ku ce majalisi ya tashi, kuma za a yi ƙorafi ko? Ce shi da ya fara sai a neme shi a rasa. To kai ma da kake fara zuwa, kai ma a neme ka a rasa ba. Wato kai naka ba laifi ba ne. Mu gane maganan jama'a, wallahi ba a samun ilimi da tsalle-tsalle da a sha ruwan me ba zai yi ba ai sai an yi haƙuri. Mallai ce wa raghma sigari sinnihi, duk da kankantan shekarunsa, shi ibnuwa an yi hijira shekaransa 3, kuma a Makka gaba ɗaya shekara 10, a Madina gaba ɗaya shekara 10 aka yi. Kenan za mu je gabar da za ta nuna mana har annabi ya rasu shekaran 13, amma a wannan shekarun fa yake zuwa ya koyi ilimi. To yanzu wani yaron ɗan shekara 13 ma, ai a gidansu ma ba a cika damuwa ba don ma wata ran bai je ba. A ce yau zan huta, sai a ce to huta ai ka je jiya. Shi a shekara 13 ma daga cikin manyan malamansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ko ai an je Sidratul Muntaha. Illa annahu lam yudayyi' minhu yawman. An ce a shekarun nan na zaman shi, wallahi bai taba tozarta yini ɗaya ba, bai taba asarar yini ɗaya ba, duna an yashhada majalisa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ya halarci majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a muna ganewa ko? Yini ɗaya baya masallaci, baya majalisin manzon Allah, baya wurin karatu manzon Allah, ba dan Abbasu ba. Wallahi wannan shine gaskiya, kuma mu gaya ma kanmu gaskiya. Ba za a yi karatu ba da sha ruwan tsuntsaye, ba za a yi karatu ba da wasu 'yan ƙananan abubuwan da ba su takara sun me sun karya ba su dinga riƙe ka. Bari dai a samu uzuri. Wa yahfazu anhu ma yaqul, kuma yana ƙoƙarin kiyaye da haddace anhu daga manzon Allah ma yaqulu, duk abin da manzon Allah yake faɗi, radiyallahu an. Kai da annabi ma ya ga nacin shi, wa da'a lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal. Sannan dai annabi ya ce ya kamata yaran na a yi masa addu'a. Kada wata guguwar tsunami ta zo ta abokai ta yi mai ta ɗauke shi ta raba shi da layin ilimi, a mai addu'a ya tabbata. Annabi ya ce Allahumma faqihhu fid din, ya Allah wannan yaro ka fahimtar da shi addini. Jama'a, sanar da kai addini fa daban, fahimtar da kai addini daban. Za a iya sanar da kai addini, ka haddace Qur'ani, kana da hadisi, amma baka da fahimtar su. Bakin kake da shi, baka da fashin. Ai akan ce fashin me? Aha. To shi yanzu abin da annabi ya roƙa masa shine me? Fashin. Ya san abin da ilimin ya kunsa, ba kawai a baka gundarin haruffan ba, ga sunan miliyoyi a kanka, amma me suke nufi oho. To shine za a samu ko a rayuwarka ba za a dinga ganin ilimin ba, saboda bakin gare ka baka da abin da bakin ya kunsa. Shi yasa kaji annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu, in Allah na nufin bawa da alkhairi Sai fahimtar da shi addini. Ba an ce ya sanar da shi ba ne. Sanarwa kana iya tara tarin ilimi, amma baka fahimci abin da ilimin ke nufi. Wa allimhu ta'wil, ka sanar da shi tafsiri, shine at-ta'wil, tafsirin Qur'ani. Kuma addu'a ta yi aiki. Kenan sai mu ce malamai, idan ka ci karo da ɗalibi mai himma, ka dinga yi masa addu'a. An ji ai ɗalibin da ke da kwaɗayi kuma yana da damuwa, ka mai addu'a, zai ji daɗin addu'an kuma za ta amfane shi. Nan himma, yana da himma ƙwaƙwalwar na ɗauka, yana da himma ƙwaƙwalwar ma dai ba ta ɗauka, himman nan ka yi mai addu'a. Kilan aka yi addu'an sai ƙwaƙwalwar ta yi mai, ta buɗe sai ta fara ɗauka. Wannan ko kaga kullum artaba ake da shi, to wannan in ka ga dama ka mai a to lalabe so kila dole ake mai. Kun san yanzu muna wani irin zamani fa, da yawa daga cikin 'ya'yanmu ko ba su ke son karatun ba, mu ne da suka san an dawo aka ce mana ba a je ba akwai ɓacin rai, to yanzu ana zuwa ne don mu. Shi yasa za ga wata gaba na faruwa babu uba ko wani dalili cikin dalilai, sai ga yaro ya daina zuwa. Shi yasa dole ma malamai suke koyon wasu uslubai. Akwai yaron da zai kafto laifi, yana son ku yi fushi ku yi mai, da za ka ce masa bar makarantar nan, sanda ka ce ya bari, ka kalli fuskar shi ka gani, wallahi za ka je na ce ma aboki miƙo min jakana. Wai irin da malam don Allah ayi haƙuri, don Allah malam, kana bin shi yana dagewa, yana kuka, yana riƙe gate, kana ya saki, wallahi babu yanzu. Mu aka yi ma haka da bal babu yanzu. Masu raja haka ne, duk wanda ka ce tafi, wallahi jama'a barin gama ko gezau, kawai ga yaro ya jajaka, sai ka ji wai yana ce ba abokin shi ma in ka dawo ma haɗe, a gaban ka ma ake cewa ma haɗe, irin abin har ma ka rasa ma yaya. To kaga kenan an kai matakin da in dai dan yara ne kam yanzu to ba za su yi karatu ba. Eh, kawai ana yi ne iyaye suna so a yi, sun san muhimmancin shi da dai sauran abubuwa. Wa yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas Allah ta'ala ya ƙara masa yadda yana cewa dammani ilaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kama ni, ya rungume ni, ya hada ni da jikinsa. Wa qala, ya ce Allahumma allimhu alhikma, ya Allah ka ilmantar da wannan yaro hikima. Farko dai a bashi wisdom, kuma na daga cikin ma'anan hikima hadisan manzon Allah. Ai a wancan addu'an ta baya an ce wa allimhu ta'wil, kaga at-ta'wil ai tafsirin Qur'ani ne. To nan kuma da aka ce allimhu hikma, hikman ta shafi hikima a matsayin hikiman bayani, kuma ta shafi hikima a matsayin hadisai. Tunda Qur'ani ya ce wa yu'allimuhumul kitaba, kuma al-hikma yana daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa da'a li Rasulullah sallallahu bil hikmati marratayn, ya ce so biyu gabobi mabambanta annabi na yin addu'a Allah ya bani hikima. Gabobi me mabambanta annabi na cewa Allah ya bani hikima so biyu. Ya Allah ka ba mu hikima. وقد شهد ابن عباس رضي الله عنهما جبريل عليه السلام مرتين. ابن عباس ya ga Jibrilu sau biyu a kamannin mutum, amma yadda aka yi yake ganewa, idan ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun gama maganganunsu, yana tafiya sai Ibn Abbas ya ce ya Rasulullah kaman Jibrilu. Sai ce kai ya kai ka gane shine. So biyu ya ce so biyu ina yin dace, ina zaune Jibrilu zai zo, su gama hirarsa da manzo Allah ya juya, sai ce hala Jibrilu. So biyu yana dace. Ko na ai ba karɓan martaba bace, ya dace da Jibrilu ya zo. Wa ba'da intiqali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila ar-rafiq al-a'la, bayan annabi ya rabu da duniya ya tsinci kanshi cikin tawaga mafi ɗaukaka a wurin Allah, ma'ana ya rasu kenan. Kana Abdullahi ibn al-Abbas ibn 13 sana, dan Abbas shekaran shi 13, yaro ƙarami shi ke da irin wannan baiwawakin, dan ƙaramin yaro kenan. Wannan yaran da muke gani ƙanana, mu daina raina waye su, la'alla duk sai sun fi mu.
Shi yasa mu dinga yawaita addu'a a kansu, wanda ka haifa da ma wanda baka haifa ba, domin burin mu wane ne zai zama mai amfani a cikin al'umma, ko ɗan da ka haifa ne ko ɗan da waninka me ya haifa ne. Almuhim dai ina wa'inda za su amfani al'umma. Wa ma'a dhalika faqad hafiza lil muslimin, duk da kankantan shekarun nan 13 ya haddace wa musulman duniya annabiyihim, daga annabinsu ya samo kai tsaye 1660 hadithan, hadisi 1660. Hadisi nawa? 1000 da me? 660. 1660 hadith ya haddace su, ya riƙe ma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan gaba kai kuma sai ka ce to ni kuma zan yi aiki in gano zan samu. Sai ka ɗauko Bukhari ka aje, ɗauko Muslim ka aje, ko kaza ka aje, ka ɗauko Riyadu Salin ka aje, ka ɗauko duk ruwayan Ibn Abbas ka ciro ta, ciro ta. Ka ce a babin tsarki yana da hadisai kaza a iya sani na, a babin sallah yana da hadisai kaza a iya sani na, a babin kaza yana da hadisai kaza a iya sani na. Haka ake. Ai malaman duniya suna yin wannan. In suka gama tattara sai su ce ma littafin musnadwa ne. An gane musnadwa ne? Ma'ana tattararrun hadisan wani. Wattajaha Ibnu Abbas yabhathu anil ilm. Ibnu Abbas ya fuskanci rayuwarsa ba abin da yake yi a cikin taface bincike game da ilimi. A ina ilimi yake? Duk inda yake zuwa yake. Fattajaha ila sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Da ya tashi sai ya nufi wuraren sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha anhum ilman aziman, ya karɓa daga gare su ilimi mai girma, ma'al fahmi thaqib, tare da fahimta mai zartuwa, fahimtar da ta zartu ta yi zurfi. Fahimta mai zartuwa mai zurfi. Wal balaghata wal fasahata, ko wal balaghati wal fasahati wal bayan. Ma al fahmi thaqib wal balaghati wal fasahati wal bayan. Da balagha, iya ajazance inda ya dace, al fasaha, iya zaƙulo shi daga harshe, al bayan, yadda ake salon isar ma jama'a su gane. Allah ya bashi ukun nan. Albalaga, an ji ai yin magana bi muqtadal hal, kai magana ya dace da yanayi da wuri. Alfasaha, iya jera zancen. Albayan, salon isar ma da mai saurare har ya gane ya ake. Waqad da'aba Ibn Abbas ala talab al-ilm. Ibn Abbas yayi sabo da neman ilimi. Jama'a duniya kaka ba arzikin da ya kai ilimi. Shine kadai abin da idan kana da shi kowa sai yayi mu'amala da kai. Amma akwai sauran abubuwan da in kana da su ba dole ba ne ayi mu'amala da kai. Zaka iya rayuwarka sarkin garin kuma baka taba zuwa fadar shi ba haka mutu, dan baka neman komai. Zaka iya rayuwa mai kuɗin garin ku baka taba zuwa inda yake ba. Ka yadda da matsayin da Allah mai, amma baka isa ka rayu ba baka je wurin malamin garin ku ba. Kun fahimci magana na? A baka isa ba. Ai dole sai an samu gaba wanda abu zai shige maka wa duhu, ko ka ji kaikayi, ko mantuwa, ko kokanto, ko wani abu mai kama da haka. So daga shi malamin garinku, mai kuɗin garin na buƙatar shi, sarkin garin na buƙatar shi. Ka lura duk duniya, duk malam, duk mai kuɗi, duk mai kuɗi sai ka ga akwai wasu malamai a mai da yake hudda da su, saboda yakan so ya dinga tambayan ababe don kada ya yi abu cikin duhu. Mun taso a ƙasar Hausa har da sauran ƙasashe na yankunanmu na Najeriya, in dai na musulmi ne za ka ji fadar sarakai akwai abin da ake cewa malaman fada. Malaman fada kuma mutane ne masu ilimi malam.
Imam, Allah ya kai wata rana a ce za a maka naɗi na limamin juma'a a kotu, a aika ka Zaria, nan za ka gane fadar Sarkin Zazzau tana da malamai masu karanto fikihun lawali da ka Suleiman da ka, a yanko ma risala da ka, ana yanko gaba ka ga mutum kaka ce wasu ya gyara zama a kishin gida zai yanko maka yankin risala, yana yanko maka sai ya ce wannan magana akan me aka yi ta, ce akan me aka yi wannan magana. Wallahi ka ga mutum yana magana yana tabo littattafai malam daka, ka ji ya kawo maka wasu maganganu iri ɗaya guda biyu na littattafai biyu, amma akwai ɗaya da ta yi ƙarin wani abu, sai a kama biyu sai a ce wannan tawaye wannan kuma tawaye. Malaman ne sosai sosai na gasken gaske wallahi. Na faɗi inda na sani ko to ka san ko haka take a Kano, haka take a Sokoto, haka take a Zamfara, haka take a Bauchi, haka take a sauran garuruwan, haka take a sauran inda musulmi suke duka yankin Yarbawa da sauransu. To haka yake. Yankin Yarbawa suna da wani malami da ya rasu, Sheikh Adam Ilori. Duk wani malami bai rabe haka yake masa. In kana karatu a jami'a a tsangayar Larabci ba za ka fara ka kare ba sai ka karanta littafin shi Al-Islamu fi Nigeria. Bai rabe ne ba, amma ya rubuta littafi mai suna Yadda Musulunci ya Shigo mai Najeriya. Kuma ba za ka karatu ba a tsangayar Larabci daga farko zuwa ƙarshe sai ka karanta wannan littafin. Dole sai an koya maka shi. A ABU za ka yi ko a BUK ko a UDU ko a Kaduna State University ko a ina sai an karanta mashi. Sheikh Adam Ilori. Saboda haka malamai su ne al'umma. Babu wata daraja kamar ka zama mai ilimi, kamar ka zama mai ilimi. Waqad da'ab ibn Abbas ala talab al-ilm, yayi sabo da neman ilimi. Yaqulu ibn Abbas, Ibn Abbas yana cewa kuntu alzamul akabira, na kasance ina lizimtan manya-manya min ashabi rasulillah, daga cikin sabon manzon Allah manyan, min al-muhajirin wal ansar, muhajirai da Ansarawa, nakan lizimce su in yi naci in ta bibiyar su. Fa as'aluhum, ina musu tambayoyi an maghazi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ku bani labarin yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya je, domin a cikin su akwai fikihu. Kai bani labarin Badar, me ya faru a Badar, ya aka yi Badar, akwai abin da zan cire a ciki. Don Allah bani labarin Uhudu, ya aka yi. Don Allah bani labarin Ahzab, ya aka yi. Kun fahimci maganan? Don Allah bani labarin Khandaq da Ahzab kenan, bani labarin Hudaybiya. Domin akwai darussa abin koyi a cikin yaƙe-yaƙen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma nazala min alqur'ani fi dhalik, da duk ayoyi da surorin da suka sauka a alqur'ani game da yaƙe-yaƙen. Badar, ina ayoyin Badar. Uhudu, ina ayoyin da suka sauka dalilin matsalar Uhudu. Azab akwai sura, akwai ayoyi. Ko Hudaybiya akwai bayani irin su inna fatahna laka mai fathan mubina game da mubaya. A bani za su gaya mai yaƙin, sannan su yi mai su bashi mai ayoyin, ayan nan dalilin yaƙi kaza, ayan nan dalilin yaƙi kaza. Sai ya dinga auna ayar da munasaba, me ya faru aka faɗe ta. Wa kuntu la ati ahadan minhum, na kasance babu wani daga cikin sahabbai da zan je gidansa illa sarra bi itiyani ilai, sai yayi farin ciki da zuwa na. An ji ai duk wanda ne masallama a gida nace na zo ne ya ilmantar da ni, sai in ga yayi farin ciki. Wai me yasa suke farin ciki da zuwan shi? Li qurbi min rasulillah, saboda kusanci na da manzon Allah. Sai ai manzon Allah ya amfanar da mu, kai kuma ga ka dan uwansa kaninsa, lallai dole kai ma mu gaya maka abin da ya gaya mana. Kenan kullum idan kana ƙarami to ka girmama na sama da kai wanda ya rigaye ka. Ba irin abin da ke faruwa yanzu da matasan mu. Mutum ya fara karatunsa, ya raban haddace mai alqur'ani mai girma, ya samu ya haddace yana da yaranta, Ya samu littafai irin su sifatu salati ya iya, irin su ahkamul mai jana'iz ya dan samu ya iya, irin su manzumatul ha'iyya ya dan iya, irin su kaza. Shikenan sai ya makan shi rawani. Da kayi haƙuri za a ma naɗi. Jama'a haka ne? Da kayi haƙuri za su yi ma naɗin da kansu. Kar kai gaggawan yin naɗin, domin ka fito da shi za a ce to ai ba san san da aka yi naɗin ba. Ka bari a naɗa ka sai kowa ya shaida, tunda naɗin kake so. Sai ka samu yanzu da ƙananan matasa ake rikici akan matsalolin addini, wanda ana matsawa ta taki ɗaya biyu uku za ka samu ba zai iya ƙara magana ba. Iya nan ya tsaya. Gangancin da ke cikin wannan ai ta yi girma. Kuma kaga ana ta raina na sama a wannan fagen na ilimi. Ai duk wanda ya riga ka shigan shi dole ya riga ka sanin wani abu. Ba zai yiwu. Ko iyayen nan namu ne da ake rainawa, wanda ba a kallon su a malamai, daɗe wanda suke da zama a gaban wa malamai suna ji fiye da shekara 40 30, akwai abin da wani zai faɗi wanda kai da kake ganin ka kai kaza baka san shi ba. Domin ai wayanda suka gaya musu suka jin malamai ne. Abin zai baka haushi in ka ga yadda matasan mu ke yi a yau. Ibn Abbas ya kankantar da kai, ya bi su, bai ce ni dan gidan su manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, ya bi su. Kenan duk da addu'ar da aka yi jama'a, ina so mu gane wata gaba a nan. Zama yayi ilimi ya shigo kwakwalwarsa ko nema yayi? Kenan ga gaba a nan. Iyayen da ake rudan su, a zo anguwanni ana tallan wasu magunguna, sai a ce musu ga maganin ilimi, ga maganin karatu. Ina wata wadda ɗanta bai iya fahimta, zo a bata maganin karatu. Ko me kika bashi sai ya nema, don wahayi ya ƙare. Ko me wani shekara kamar 4 ko 5 ban manta ba, wani ya zo rigasa, ya zo da madubi, madubin kallon fuska da yawa, ya sa speaker ya dinga abin ga shelan maganin karatu. Da uwa ta taso ɗanta bai gane karatu, sai ya ɗauki madubin sai ya rubuta mata a jiki abin da zai rubuta, ciki har da wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka mai azima, da zuma. Sai ya ce kawai ta baya ran yayi mai lashe. Yana lashewa an gama, ko malamin garinsu sai ya san da shi. Duk sun gama lashewan ba su yi karatun ba, ya karɓe kuɗin mutane ya yi gaba. Ai ba haka yake. Addu'a ai ba ƙarya ba ce. Wai ce addu'a ƙarya ne? Wa qur rabbi zinni ilma, ai addu'a ce. Jama'a ko ba haka ba ne? Allahumma inna nas'aluka ilman mai nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, ai addu'a ce. Ciki akwai maganar ilimi, amma ko an yi addu'a fa sai an je an nema. Saboda abin da addu'a za ta yi ma wanda aka yi mawa ko yayi shine ta sauƙaƙa mai. Amma maganan yana zaune ilimi ya zo ya shigo masa, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ai abin ya wuce a mai haka. Ya wuce a mai haka. Ɗan uwa masu girma, ya ce faja'altu as'alu Ubay ibn Ka'ab yawman. Na zamo ina tambayan Ubay dan Ka'ab wata rana, wa kana min ar-rasikhin fil ilm, kuma yana daga cikin waɗanda sun yi zurfi sun kafi ƙwarai a sashen ilmi, yana da sani matuƙa. Sai na je ina masa tambaya amma nazala min alqur'ani bil Madina, game da surorin da suka sauka na alqur'ani annabi na Madina. Faqala sai ce nazala 27 sura, ya ce surori 27 suka sauka a Madina, wasa'iruha makki, sauran duka me ‘yan Maka ne. Kaga yanzu wani ilimi mu ma ya samu a nan. Sura 27 su ne ‘yan Madina, duk wanda ba su ba kuma ɗan Maka ne. Kuma dama surorin 114. Kenan kana cire 27 ka ba Madina, sauran miƙa ma Maka kawai. Ya ce tambayoyina ne ya ce muke na samu wannan.
Walamma qubida Rasulullah sallallahu alaihi, a yayin da Allah ya karɓi rayuwar manzon Allah, qultu li rajulin min al-ansar, sai na ce ma wani mutum daga cikin mutanen Madina, inji Ibn Abbas, halumma falnas'al ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya kai ba ansari, halumma, taho mu tafi da ni da kai, falnas'al, mu je mu tambayi ashab Rasulillah, sahabban annabi, fa innahumul yawma kathir, domin a yau suna da yawa, zo mu je mu tambayi sahabban annabi ilimi. Faqal, mutumin nan sai ya ce ma dan Abbas, wa ajaban laka ya ibn Abbas, ina cike da mamaki gare ka ya kai dan Abbas game da wannan magana naka, cewa wai mu je mu tambayi sahabban annabi ilimi. A taran nasa yaftaqiruna ilaik, wa baka lura ba, su ba mutane yanzu kai suke bukatuwa zuwa gare ka game da ilimin. Kuna ji kuwa? Mutane kai suke buƙata a wurinka, a wurinka yanzu ake nema, yanzu ai kai wurinka za a dawo. Wa fin nasi min ashabi rasulullahi man fihim, kuma a cikin mutane a lokacin akwai sahabban manzon Allah wanda Allah ya kaddara suna cikin su, ma'ana akwai da yawan. Amma mutumin nan sai ya ce ma wani Ibn Abbas, ai ba sai ka je wurin kowa ba, kai yanzu kai ne malamin, zauna kawai a zo wurinka. Kala sai ya ce, sai na ga yana nema ya naɗa min rawanin da lokacin shi bayin Allah. Jama'a kuna ji? An ce masa ne fa iliminka ya gama kaiwa, zo kawai ka zauna ka hakimce, na da kafa za a zo a yi me a nema a wurinka. Da ya gama jin magana sai ya ce fataraktu zalika, ya ce kawai sai na yi watsi da maganan wannan bayan sare. Ya ce wa aqbaltu, haba na fuskanta na ƙyale shi, as'alu ashaba rasulillah, na ci gaba da tambayar sahabban manzon Allah anil hadithi, game da mene? Game da ilimin hadisi. Kenan bai yadda da wancan rawanin ba, domin ya gane lokacin naɗa shi bai ba. Me yasa mu muke yadda a naɗa mana lokacin shi bai ba? Ko kuma mu naɗa mawa kanmu, ko a ziga mu, mu zo muna rikici da mutane a unguwanninmu, ana rikici akan karamar mas'alar da ba ta kara me ta karya ba, kana ja kana ce mutane jahilai, kana ce mutane mu ma fa mun je makaranta. Ko ka jin ya dan iya dan larabcin sai ka je ce in kuntum rijalun fa nahnu rijal, if you are men we are also men. Idan ku mazaje ne mu ma mazaje ne. An gaida mazaje. Ba a mai ilimi alfahari. Zaka kwanta bacci ka tashi Allah ya share zuciya. Allah ya ma manzan Allah wannan dan ya nuna maka zai iya ɗauke abu a zuciya. Me yake nufi? Allah ya ce masa ma nansakh min ayatin aw nunsiha. Haka ba annabi zai tashi. Kuna ji? Kawai sai ya ji wata aya bata. Allah da ya aje mai ya ɗauke kayan shi. Ai ya faɗa. Yace la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu. Mu za mu tattara ma shi a zuciya. Mai tattarawa akwai sanda yake daukewa. Ya shi Qur'ani ya ce aw nunsiha, mu saka ka manta ta gaba ɗaya kaman bata taba shiga zuciyarka ba. Kuma na'ati bi khairin minha, sai mu zo da wadda ta fita sai mu maye gurbinta. Waccan mun ɗauke mun sa wata sabuwa. Wanda ya ma manzon Allah wannan ba zai iya maka ba. Shi kuma manzon Allah ba laifi yayi aka mai wannan ba, so ake a canza hukunci da hukunci. Wata doka ce ake so a musanya wata da ita. Shikenan, imma wancan ta yi tsauri za a kawo mai ban ji ba mai sauƙi. Kai ko alfahari kai, to Allah ya ga dama gaba ɗaya kundin ka zai ɗauki. Ka tashi ba ka a cikin layin, ko an irga ka a malamai sai ka ce ƙarya ne ban san komai ba. Jama'a, fa in kana la yablughni alhadith an ar-rajul fa ati babahu. Yace ina zaune wani lokaci labarin wani hadisi yakan zo min cewa wane yana da hadisi kaza, wane sahabi yana da hadisi kaza. Ni kuma fa'ati babahu, sai in tashi in je ƙofar gidan shi. Wa huwa qa'ilun, shi kuma yana baccin rana, qailula. An ji ai mutumin na baccin rana yana hutawa, sai in je gidan.
Sai in je bakin ƙofar gida. Fa tawassadu turaba, sai in yi matashi da ƙasa, in ta da ƙasa, in yi tudu, sai in kwanta akan ƙasa. Fa yakhruju fa yarani, mai gidan ya gama baccin shi ya fito kawai sai ya kicibis da ni. Fa yaqul, sai kaji ya ce yabna ammi rasulillah, ya kai dan ammin manzon Allah, ma jaa bika, me kawo ka, me ka zo yi? Ala arsalta ilayya fi baitik, me hana baka aiko min ba, ilayya kai aike gare ni, fi baitika in tashi in je me gidanka, ai matsayinka da manzo Allah, in ka ce mu zo za mu zo. Ku ji ba shekarunsu ba yawa, shi wayanda kuma ya je wurinsu ba manyan mutane ne, amma wannan kiman da dangantaka shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cewa in ka aiko mu zo za mu zo. Fa aqulu la, sai in ce musu a'a, ana ahaqqu an atiyak, ni na fi cancanta in zo inda kake, fa as'aluka anil hadith, in tambaye ka game da ilimin hadisi. Kenan ilimi bin sa ake yi, shi yasa ake cewa al ilmu ya'lu, ai shine a sama kuma shi ke ɗaukakawa, wala yu'la alai, shi ba a sama da shi, kuma wani mai ilimi ba a sama da shi, ba abin da ke sama da ilimi, sannan mai ilimi ba abin da ke sama da shi, wala yu'la alai, a ce wani abu sama da ilimi babu. Jama'a, dan siyasa duk mukaminsa yana ƙasa da wa? Yana ƙasa da malami. Duk mukamin mai mulki yana ƙasa da malami. Shi yasa ka riƙe martabar da Allah ya ma, ka riƙe kimar da Allah ya ma ta ilimi. In ta kai ta kawo sai an neme ka, ya za a daidaita. Nakan ba da misali ɗaya, to na biyu ya ƙara faruwa. Lokacin da aka dinga samun matsala a ƙasar Nijar, abubuwa suna nema su faru su rikice su zama wani iri. Malamai suka tashi suka je suka daidaita. Kun tuna? Ko kun manta karatu? Sannan kwana-kwanan nan da aka nemi a yi wani cakulkuli shi ma tsakanin Najeriya da wa da Nijar din, kwana-kwanan nan. A wani cakulkuli ya nemi ya faru, ko kun manta wani cakulkuli da aka nemi a yi shi ma a ƙara haɗa mu rikici, a ƙara haɗa mu wani abu daban. Har sai da aka dinga nuna ga mutane za su shiga ƙasan wa Nijar, rai ya ɓaci bisa wasu kalmomi, an tare su an hana su me shiga. Ɗan Najeriya a Nijar zai goga kaza. Ƙarshe me ya faru? Akwai malumman Najeriya da suka dinga sa wa'azi, suka dinga zuwa Nijar. In suka je sauka gidan malami a tattauna matsalar, sai a fito da malamin da na can da na nan, sai a je a sa wani wa'azi, sai na nan su yi shi ma ya yi, a wuce can. Jama'a, ƙungiya ƙungiya fa aka dinga tafiya, ƙungiya ƙungiya aka dinga tafiya. Abubakar Salihu nan da ya zo nan karatu ya ce sai da muka je Nijar mana. Malam Jamilu Tahir da ya zauna nan daga Maraban Jos ya ce wallahi malam mun je Nijar. Ya ce haka muka dinga bin ƴan uwa malamai domin karfa a haɗa mu faɗa tsakaninmu da wa da Nijar, mu ba abu ɗaya ne. Jama'a, duk abin da ya ɓaci fa sai fa an dawo mawa, sai an dawo malamai. Ku kalli abin da ya ce ilimi bin sa ake. Amma yanzu kai kana so ilimi ya biyu ka, da kayan wata biyu kana zuwa ko wata uku, kila ma ba wani uzuri gagarumi, sai a neme ka yi me, bari ma an akwai wani uzuri, a ce uzuri ne, a neme ka rasa. Bayan wani lokaci kaɗan kuma sai ka dawo, sai a samu daga inda ka tsaya zuwa inda aka yi nisa, Allah kaɗai ya san tazaran abu. Kuma da wahala a ce kana da lokacin da za ka bibiyi wannan karatu. Wani bakarshen ta wannan gaɓar ta ɓace kenan, da wahala a yi ta iya rayuwa, domin commitment ɗin da ke gaban ɗan adam ba dole ba ne ya samu lokacin yin wannan karatu. Ɗan uwa, fa'asha zalika al-fatal ansari, wannan matashi ɗan Madina wanda ya bani shawaran wai in zauna in naɗa kaina wa malami, ba sai na ci gaba da neman malamai ba, ni kuma na yi watsi da shi na tafi. Ya rayu shi wannan matashin hatta ra'ani, har sai da Allah ya sa matashin ya ganni. Wa qad ijtama an-nasu hauli, mutane sun koma zama kewaye na, inji shiwa dan Abbas, yas'alunani, suna min tambayar addini. Fa yaqulu, Sai a lokacin ya buɗe baki yana cewa hadhal fata kana aqalu minni. Kai, wannan matashin Abdullahi dan Abbas ya fi na hankali. Lokacin da nace mishi iya karatun da muka yi matsaya haka nan, shi ya zauna kawai ya kafa wa majalisi, ya ce ba a yi komai ba, bari a karo, bari a karo dai. Na daure na tafi na karo na bashi, sai gashi ya ganni ina zaune al'umma na kewaye da ni. In jiwa jama'a, haka karatun yake ko ba haka ba? Wa qad ijtama'a an-nasu hawli, mutane suna tattaru a kewaye na, yas'alunani, suna mini tambaya. Fa yaqulu, sai gashi yana cewa hadhal fata, kai wannan matashi dan Abbasu, aqalu minni, yafi ni hankali. Ga hankalin shi ya mishi aiki ko haka ya kamata a yi, mu daina gaggawa. Me na kana anxiety? Ka cire gaggawa, ka bar lokaci yayi hukunci. An ji ai jama'a, kuna gane magana? A bar lokaci me yayi hukunci. Allah kana nan kana nema, kila Allah ta'ala zai mai gurbinka da wani ne wanda shi kuma Allah ya kusa ya ɗauke shi. Yana cikin yi, yana cikin yi, Allah ya kaddara mishi shekara kaza zai yi. Kai kuma daidai gaba ka gama samu kuma mai albarka, Allah na ɗauke shi. Sai Allah ya tausaya ma al'umma, sai ya kawo ka, kai kuma sai ya aji. Ana ɗauke Malam Ja'far Mahmudu Adam, sai aka kawo mana Dr. Sani Umar, yau professor, rijiyar ilimi. Dan ba rijiyar lemu ba ne wannan. Eh, rijiyar lemu gari ne, mu mun canza rijiyar ilimi. Rijiyar ilimi. Sai gashi ya maye gurbi. Hatta dakarun malaman da ke garin girma suke bai shi. Sun ce wallahi malam, wannan da kuke gani ajiyar Allah ne. Ba ku san me ba san da yake Madina. Shi tun yana Madina yake rubutu ba. Tun yana Madina yake rubutun littattafai. Wallahi malam Imam Kabir, ba mu da muke ƙanana ƙanana ba. Akwai wanda ya ce min yana littafin Dr. Sani Umar ya kai 25. Rubutu fa. Karka ce wai ya tsaya iya Najeriya littafin. An watsa su. Tana jin ko ni ina da sun kai 7. Kuma shi ya rubuta rubutunsa. To ba dole a je farfesa ba? Dama kuma mai kisa a professor rubutu? A ga yawan rubutunka. Intajatul ilmi. Su ne. To an kai, an kuma yi. Haka Allah ke lamarinsa. Ku 'yan Najeriya ne. Lokacin da Malam Jafar ke kan ganiya, shin don Allah a cikinku mutum nawa suka san Dr. Sani Umar? Kun bai ci me nake nufi? Sunan ma wani bai jin shi. Sunan ma ba ka ji. Haka Allah ke yin tsarinsa. Kakkai gaggawa dan uwa. A ci gaba da karatun. A ci gaba da yi inda duk ba a taba ba dan taba. Dan samu wani kaso, al'umma tana da buƙata, gaba za ta zo. Ko sana'a kake yi kai karatun nan. In Allah ya ga dama zai ɗauke ka sana'an ya canza ma. Malam Awwal Albani Zaria tela ne. Tela ne. Tambayi kowa, tela sosai, yana hawa keke ya dinki. Tela sosai, sana'ar tela, yana harkar aure da ita, harkar cin abinci, harkar ɗaukar nauyin rayuwa. Amma da Allah ya ce ga inda nake so ka ba al'umma gudunmuwa, ya ɗauke shi daga tela ka cokal. Babun mamaki ba ne a ɗauke Umar daga tela, sai dai a ce wani tsohon tela. A ɗauke ka daga gwangwan, ɗauke ka daga provision. Allah ya daka jefa wani ya imam gaba ɗaya, sai dai ka ce na taɓa provision, ɗauke ka daga hatsi, ka daina order da supply. Sai dai ka na'am gwanjo, a ɗauke mutum daga gwanjo. Allah ma Hashim tuni sai dai ka ba da labarin na taɓa yin gwanjo. Saboda akwai inda Allah yake so ya amfani, yake so ya amfani da kai. Ya bari gaban na yi, al'umma ne za ta taru, al'umma ne da kanta za ta ce kai take buƙata, kuma ba yadda ka iya. Lokacin da al'umma ta ce Abubakar ya mata khalifanci, ana zaɓen shi gobe ya ɗauki jaka zai je kasuwa, Umar ya ce a da sake, ai ba za a haɗa biyu ba, shugabanci da kasuwa, ai sai dai ka haƙura da wannan kasuwanci, dole ka dawo don shugabancin nan na buƙatar lokacin ka cikakke. Haka aka yi. Kuma.
Kuma dole ya haƙura sai dai shekara biyun nan da wannan watannin da 'yan kwanakin. Saboda jama'a, gaggawa ba namu ba ne, ya ku 'yan uwana matasa. Mu daure mu yi karatu. Lokaci zai in lokacin yayi sai kaga Allah ya fi yadda da aikin, sai kaga ya ma jagoranci, sai kaga ya sa mu abin albarka. Amma daga sanda kai gaggawa, kai hawa ne ya fara kai baka fara ba, to ka sani ko lokacin kiranka a wurin Allah bai yi ba. Oke, kai zaka kira kanka kenan tun Allah bai mai ba, zaka nada kanka tun bai nada ka ba, to wallahi zaka fara ba sa'a. Zaka fara ba sa'a. Kai haƙuri lokacin yayi. Ga dai abin da ya faru tsakanin Ibn Abbas da dan Madina. Yanzu sai mu ce kaman yana da na sani kenan ko? Tunda ya ce ya fi shi me? Ya fi shi hankali. Wani Ibn Abbas qala wajadtu ammata hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Na samu mafi yawan hadisan manzon Allah inda al-ansar, a wurin mutanen Madina. Yace fa in kuntu la'ati ar-rajula, na kasance nakan taho gidan mutum, fa ajiduhu na'iman, in tambaya a ce yana bacci. Yace law shi'tu an yuqadha li, in na so a farkan min da shi a tashe shi. Kuna ji na? To la uqadha, za a tashe shi. Domin da ya jini ne wallahi zai tashi. Yace amma bana yi. Fa ajlisu ala babihi, wallahi ƙofar gidan shi nake zama. Tasfi ala wajhi rih, iska kan kumanta gari ne mai rairayin ƙasa, din da aka samu iska mai ƙarfi za ta ɗebo ƙasa. Ce to wallahi haka iska ke ɗebo ƙasa tana jibge min a jiki, ina wurin duk matsayina saboda ilimi na je nema. Yau ka ce ma yaro taka ka tafi makaranta, ya ce sai an bashi kuɗin mota. Taka ka tafi sai an bashi kuɗin mota. Radda ma ka ba da abin da ba shi ka saba badawa ba sai ka gani a fuska. Yau ba bai ba da kuɗi da yawa ba. Tamkar kai ake makaratun, alali kai rayuwar shi kake ƙoƙarin ka gyara mai, rayuwar shi kake son ka gyara mai. Kaga yaro in bai da jakar zamani ba zai je ba. In baka sai mai jaka ba, ka ce mai ya ɗau leda ko ya ɗau jakar buhu, sai ya dinga sa littafin nashi a jakan abokin shi. In an tashi dawowa ba za ga littafin ba, suna jakan abokin shi, shi bai da jaka irin ta sauran 'yan zamani. Takawa zuwa makaranta ya gagara. Ana so a samu ilimi cikin jin daɗi. Ba a samu ilimi cikin jin daɗi sai an wahala. Dole a yi haƙuri. Dole a yi haƙuri. Ɗazu dai Malam Jafar muke ba da misali ko? Kana wanki da guga don a koya ma ilimin Arabi. Arabi. Ga Ibn Abbas, jinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace ƙura ta ƙasa na faɗawa a jikina hatta yastayqiza, har sai mai gidan ya farka, mata mastayqaza, duk sanda ya farka. In ya tashi ya ganni, ya natsu ya wanke fuska ya zo ya zauna, wa as'aluhu, sai in fara masa tambaya, amma uridu, game da abin da nake so, thumma ansarifu, in na gama in juya in tafi gida. Dama kun ji ina yan uwa matasa, kuna ina? Kuna ina? Kun zauna kun kasa amfani da dama da ƙarfinka da lafiyarka da lokacinka. Ina ne ba za ka je neman ilimi ba? Allah ya ara ma lokaci kana yaro. Kuma iyayen ma kun yi sa'a sun gane muhimmancin abin, suna iya kashe kuɗin. Radda kawai aka samu akasi so ɗaya, sai ga yaro yana nema ya ɗaga maka hankali ba zai je ba. Akasi so ɗaya. Sannan wani yaron ma in ya ga dama kan wani uzuri nashi na kansa ko na aboki, sai ya fita da sunan zai je makarantar ya ki zuwa. Musamman in ya san labari ba zai zo ma ba. Sai kenan an wuce wannan chapter, wannan faifan an wuce shi. Jama'a wallahi wallahi wani abin in ana faɗin sa ko ana faɗi ne, wallahi Allah ya sani, Allahu shahidun, ba dan wani abu ba.
Ina mamakin yadda yaranmu a yau za su sami ilimi, ba za su daure su gaji yadda muka gaji ba. Ina mamakin yadda za su same shi. Ina mamaki. In na faɗi wani abin, wallahi wani zai mamaki. Allah, wani zai mamaki. Tun Gwamna Road na gida ɗaya ku sai daji daji. Gwamna Road ɗin nan muke bi ta ɗan mani mu sauka a Gwamna Road, mu je me Government College, kuma mu dawo kafa. Tun titin Busharan cancan babu gida, sai filin da su Alhaji ɗan Inno suke sauke me kayan masaka masaka ake cewa ko kayan masaka. Kaga mata da yawa an zo ana ta siya ko ana ɗiban nashi. Muke takawa daga nan mu bi ta Kabala. Inda ba dan yanzu da aka yi gidaje ba a nan Katafawa da ake ce maka Katafawa, unguwan kabilu, zan iya gaya maka duk inda junction yake na Burkutu, dan hanyar mu ne, ta nan muke bi. To ta nan za mu je mu sauka ta Abuja Road, mu sauka ta Amingo, mu tsallaka ta Kabala, mu je mu sauka mu wuce. Na'am. SMC ga ta can, menene anguwan Dosa. Dama kuna ji wannan magana? Kuna ji? A kafa ba. Maganan wai mu tashi ba mu ce a ba mu kuɗin mota, babu. Kawai ka ci abinci ko ka sha koko ka manya. Duk nisan ta ba ma a tunanin da nisan. Ana nan muna cikin karatun ne, mun dan wuce dan inda muka kai, sai ga motar nan ta gwamnati da ake ce mata Asiya. An tuna motar Asiya da shi ne, sai ta ce ɗalibai kyauta, sauran jama'a kuma kaza. To in kai ɗalibi ne kawai kana da ID ka, sai ka nuna, sai ka hau. Na sha faɗin mutumin da na kasa manta da shi, ɗan union ne a bakin ruwa, wanda yake ɗora na inji, yana ce ma masu mota ƙanin shi ne ɗan union. Da na zo sai ce ka dawo, sai sa ɗora na inji, ɗan union. To abubuwan ba a magana. Yanzu ka duba yadda 'ya'yanmu suke. Ka je ka binciki lokacin da aka biya WAEC ₦500. Ana 6334 system na secondary, 6334, 6 primary, 3 junior, 3 senior, 4 jami'a. ₦500 ake biyan WAEC. In aka yi late payment 550. An taɓa yin wata shekara, don ka gane akwai iyaye da yawa da ba su da shi, yara da yawa a gidajensu an kasa biyan 500, sai da suka maimaita shekara. Saboda 500 ɗin fa lokacin tana amsa sunanta 500. Yau ana WAEC naira 50,000, 45 tsuran WAEC ana biyan 500. Ya Allah, kai mana mai kyau. Yaranmu suna son su ji daɗi, ba za a nemi ilimi a haka ba. Wa kana Ibn Abbas harisan ala talab al-ilm. Ibn Abbas mutum ne mai kwaɗayin neman ilimi. Ma ta'akkudi min sidqil ma'luma. Ba neman ilimin kaɗai yake yi kowane bola ba. A in ya je neman ilimin yana ƙoƙarin at-ta'akkud, tabbatar da sidqil ma'luma, abin da ya samu na ilimin ya zama na mai na gaskiya. Fact yake nema, abin da ya zama na gaskiya yake karɓa. Wa kana aqluhu al-mudi, hankalinsa da Allah ya masa, kwakwalwarsa mai haske, at-tamuh, mai kwadayi, yadfa'uhu, takan ingiza shi, li fahsi, ya dinga ƙoƙarin research, binciken, kullama yasma'u, duk abin da kunnansa me yaji sai yayi bincike mai tabbacin sa. In tafsiri ne, idan hadisi ne, sai ya ƙoƙarin gano mai tabbacin wannan maganar. Fa huwa la ya'nihi jam'ul ma'rifati wal ilm fa hasb. Ba wai abin da ya dame shi kawai ya tattarawa ilimin ba ne. Kun ji maganan ai, ya tattara ba kadai, ba nan kadai ya tsaya ba. Bal wa ya'ni min jam'iha, ya damu bayan tattara ta, fahsaha, ya bincike ta ya tace, wa fahsa masadiriha, kuma ya gano source. Wannan maganar da aka ce hadisi ne, ina mabubbuganta, waye jita, yaushe ya jita daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas yana da hadisi Da ma'anan hadisi da sababul wurud, shine reason din da yasa annabi ya faɗuwa hadisin, kamar yadda ake da sababul me nuzul, dalilin saukar aya. To me dalilin da yasa annabi ya faɗa hadisi? Wa ta'akkudi minha, da ƙoƙarin tabbatar da hakan daidai ne. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce in kuntu la as'alu anil amri al wahid, nakan ɗauki mas'ala ɗaya, lamari ɗaya, in ta tambaya akan ta min 30 min ashabi rasulillah, in tambayi mutum 30 a sahabban manzon Allah. Matsala ɗaya ba, sai in je wurin sahabi wani mai tambaya akan ta, in ji nashi, sai in je wurin wani tambaya akan ta, in ji nashi, sai in je wurin wani ta, kuma ina tara ilimi mai yawa akan mas'ala guda ɗaya. Kenan kamar mu ce ne ka yi karatu wurin wani malamin, ka samu abin da ka samu, alhamdulillah, babu laifi wata rana ku yi rabuwar lafiya da arziki da mutunci. Malam, ina godiya, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya sa a gama duniya na lafiya, Allah ya shirya da zuriya, Allah ya haɗa mu gidan tsira. Malam, ina nema cikin izininka zan ɗan je garin Kano ko kuma Jigawa, ko zan je wuri kaza, ko wani malami da aka ce yana can shi ma ina son jan ɗan zauna a wurinsa, amma ina neman malami mun addu'a kuma ya sa mun albarka. Duk malami na Allah me zai ce maka? Ya ce alhamdulillah, aje aje. Ƙarshen ta wannan ɗalibin da ka yi ma wannan fatan alheri shi zai zo ya mai gurbin kujerar ka lokacin da baka. Duk malami na Allah ba zai so bayan ya tafi wannan majalisin ko wannan zawiyar ko wannan makarantar ko kaza ta yi me ta rushe ba, zai so a ɗora, domin ɗoruwar ta ɗoruwar ladarsa shi ma alkhairin da ya dasa ya me ya ci gaba. Amma ce ka tafi shi kenan wuri ya tsaya, ai za ka so ne ya zo ya ɗora. Ya ce nakan tambayi sahabi 30 akan mas'ala ɗaya. Wa qila li ibn Abbas, kai wani ba ilmin Ibn Abbas ya buga mai kai, yaga duk abin da aka tambaye Ibn Abbas yana da amsa. Sai zai ce ma Ibn Abbas, anna asabta hadha al-ilm. Kalman anna, kaifa, kaifa, how did you acquire this knowledge? Ta yaya ka tattara ilimin nan ne? Ta yaya, waya ka bi ne? Ilimin nan yayi yawa. Ibn Abbas, kai kai, a Qur'ani ka san wani abu, a hadisi kana da abun fade, a kaza, duk abin da aka tabo ba kai. Ibn Abbas, don Allah, shekarunka yayi kankanta, ya kai ka tara ilimi? Kale ce bi lisanin sa'ulin, abin da bai sani. Kenan sai ka cire abin da ake ce makhajal, shine wata kunya kunya, baka san abu ba kuma ba za ka me. Ah, Ibn Abbas ya ce ban sani ba, tambaya nake. Bilisanin sa'ul, me yawan tambaya. Yace wa qalbin aqul, da zuciya mai riƙewa, bani da shi domin samun ilimi mai albarka. Mu ɗauki saƙon kuma mu koma ga 'ya'yanmu a gida. Iyayenmu an ɗan riƙe saƙonni, a zinga zama da yara, a gaya musu ga Ibnu Abbas tun yana ɗan shekara kaza ya fara, ai shi da annabi ya rasu ne yake 13, kuma an mai addu'o'in ne tun annabin na raye sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana neman ilimin da tara shi tun yana ɗan ƙasa da 10 har ya je 10, har annabi ya rasu ya bashi bai daina ba, sannan ya bi sauran sahabbai. Ashe in an ɗauki wannan tsare-tsare na Ibn Abbas to za a samu abin da ake nema. Jama'a mun gane? To shi yasa nake cewa za mu yi da yawa, kuma shi ne kaɗai karatunmu a yau, domin ya ɗauke lokacin gaba ɗaya. Saƙonnin da ke ciki ne yasa na yi burin in gana karanta don duk mu tashi da saƙon gaba ɗaya. Allah muke roƙo ya amfane mu, Allah ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ta'ala ya taimake mu ya sanya mana albarka. Alaikum salam. No. No.
Ina so da muka ƙarshen karatu na sashi a cikin addu'a.
No.
Yanzu haka ba sa Lagos, suna Kano. Kuma masallaci a asibitin Aminu Kano.
Aminu Kano.
Suna son da Allah ya ce a sashi addu'a.
Insha Allah. Insha Allah. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mu rayuwar mu albarka, da mu da zuriyar mu. Allah ta'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Allah ya ba mu ikon koyi da Abdullahi dan Abbas wajen neman ilimi da naci da juriya. Allah ta'ala ya ba mu wanda zai mana amfani, ya amfani al'umman mu, ya amfani addinin mu.
Duk ilimin da ba zai mana amfani ba, Allah ya nesanta mu daga barinsa. Allah ya ba mu wanda zai mana amfani, ya zama mana tsani na tsira in kiyama ta tsaya. Wannan mata da take roƙon addu'a game da rashin lafiyar ɗanta, muna roƙon Allah ta'ala da ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya da dukkanin marasa lafiya. Abinda zai taimaka wajen nema masa lafiyar na kuɗi da dama, Allah ta'ala ya azurta su da shi. Allah ya azurta su da shi, Allah ya tashi kafaɗa, Allah ya sa a dace, Allah ya sa a dace, Allah ya sa ya zama kafara. Dukan damuwoyin mu Allah ya yaye mana, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, damuwoyin mu Allah ya yaye mana, bukatun mu Allah ya biya mana, bukatun mu Allah ya biya mana, bukatun mu Allah ya biya mana. Allah, muna roƙonka da tsarkin sunayenka da siffofinka madaukaka, Allah ka buɗa ma kowa a harkokin nemansa. Allah ka buɗa ma kowa a harkokin nemansa. Allah ka buɗa ma kowa a harkokin nemansa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.